Bismillahir Rahmanir Rahim. Fahamu fahmil Qur'an. Jama'a, ga fahamin fahimtar Alqur'ani wal ulumi diniya, da kuma fahimtar ilmoma na addini, addinin Musulunci, wa al-yahudiyyati, da kuma fahimtar ilmomi na Yahudanci, ma'ana ilimin zamani, ilimin boko, ilimin neman abinci, idai zuwa ƙarshe. A yuhaddidul basirata, wannan sirri jama'a yana kaifafa basira, wa yukthiru al-fahm lil walad aw lil mar, yana yawaita fahimta ga yaro ko ga babban ma mutum. Wal fatana, da laƙantar karatu da gane logar karatu. Wa yaruddu thaqil al-fahmi sahal al-fahmi wal hifz, yana mai da mai nauyin kai, mai nauyin fahimta, ko da Hausa ka ce mai tauri, mukan ce mutum mai tauri wanda abu sassauƙa ya masa wahalar ganewa, to ya ce yana fama da tauri. Wannan sirri cikin taimakon Allah yana mai da mai nauyin kai, mai nauyin fahimta ya zama sahalal faham, mai sassauƙar fahimta, wal hifz, da sauƙin haddace abu bayan ya gane kuma ya zauna mashi raɗam. Wa huwa sirrun min asrarillahi ta'ala bi idhnillah. Wannan sirri ne daga asrar na Allah Tabaraka wa ta'ala. Yanfa'u man ista'mala bi idhnillahi tabaraka wa ta'ala, yana amfani ga duk wanda yayi aiki da shi da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wallahu al-muwaffiq, Allah Tabaraka wa ta'ala shine mai sanya muwafaka da dace a cikin aiki. Waffaqana ila fahmi ulumi dinihi wa shara'i, Allah ya fahimtar da mu, Allah ya waffaqar da mu, ya datar da mu zuwa fahimtar ilmomin addininsa da shari'arsa. Wa amfana biha, amin. Kuma in mun samu ilmoman, ya sa su amfane mu duniya da lahira. Wal kaifiya, yanda ake haɗa wannan lakani shine an tajida asalan musaffan, shine ka sami zuma tatacciya mai kyau maramis, qadara kubi shayi, gwargwadon kofi kof na shayi, wa daqiqil qamh, sai ka sami garin alkama, nisfal kub, rabin kofi, ko abin da ya kama da haka. Thumma taktubu suratul A'la tis'a marrat, sannan sai ka rubuta suratul A'la kafa 9, ma'ana sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada walladhi akhraja al mar'a faj'alahu ghutha'an ahwa sanuqri'uka fala tansa. Wajen sanuqri'uka ɗin nan, magana kira'a, to lallai sai an rubuta ta sau 9, kafa 9. An fahimta ku? Sanuqri'uka fala tansa, sanuqri'uka fala tansa, sanuqri'uka fala tansa. Sai ka nanata wannan aya ta sanuqri'uka fala tansa kafa 9, sannan sai ka dora rubutu. Illa ma sha Allah innahu ya'lamu al-jahra wa ma yakhfa. In ka kai suhufi Ibrahim wa Musa kai kafa ɗaya, to a haka zaka nanata suratul A'la kafa 9. Thumma tamhu al-kitabata, sannan sai ka wanke wannan rubutu. Fa bil maktub ta'jin qamhak ma asalik, da wannan rubutu da ka wanke zaka dama wannan a gari na alkama tare da wannan zuma taka. Fa yakunu awwala ma tuftiru bih ila 7 ayyam, ya zamana shine kullun abinda zaka karya da shi kenan, ko farkon abinda zaka ba yaro ya so makari da shi kenan, ila 7 ayyam, zuwa tsawon kwana 7. In an gama ya wadatar, a saurari Ubangiji. In kuma an ci gaba da yi tara tara lokaci bayan lokaci, to abu ne mai kyau. Za a ga abun ban al'ajabi, za a ga irin shirin da Allah Tabaraka wa ta'ala zai yi ma yaro, ko zai yi ma yarinya, ko zai yi wa mutum babban mutum ne. Saufa yankashifu anka kullu ghita, duk wani dundumi, duk wani rufi da ya lulluɓe zuciyarka da kirjinka da kwakwalwarka da wata majina da ta mamaye maka ganewarka, ganewa ta koma balidanci da rashin fahimta, da sannu za ta kauce, ta yaye, ta gushe.
Wa siqlul faham, da nauyin fahimta duka zai kau. Wa jami'ul balada, kai da dukkan nau'in balidanci, yawwa, wala gabawa da wawanci. Kaga abu dan hikku dan sassauka, in dai a karatu ne he ta wahala, amma al'amuran rayuwa ne duk kwatancin da zaka yi kai zaka yi ma wani, duk magana daki daki ka iya ta. Allahu akbar. Bi idhnillahi tabaraka wa ta'ala. Fahamana Allah ta'ala ma yanfa'una fi darain. Allah ya fahimtar da mu abin da zai amfane mu a cikin duniyar mu da kuma lahirar mu. A wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a, abin sadaka mai tsada ne domin Allah, gwaggwaba muke buƙata, shine ke wafiyyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama salati gwargwadon iko, gwargwadon ƙaunarka da shi. In ƙaunarka da shi ta sama sama ce, to sai kai sama sama. In matsakaiciya ce, kai tsaka tsaki. In gwaggwaba ce, to ka jibga mai salati matsayin godiya ga Allah da samun wannan sirri. Allah ya samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Naku Nuruddin Uthman. Masha Allah.